Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na 12. Ɗambo, Hindu. Fatsiman ta sa aka sake ki kuma aka biki da mugun duka haka? Sakin har nawa ne? Shegiya kike kuka zaki ba da mata. Zainabu ta kalli Hindu ta ce saki uku ta sa ya mu. Wallahi baba ni ina son mijina. Tsabagen takaici Hindu sai ta rufe Zainab da mugun duka ita ma. Tana dukanta tana kuka, ita ma tana kuka. Da kyar matan gidan suka ƙwace ta. Suna cikin haka Audu ya shigo jikinsa a mugun mace mus da takarda a hannunsa. Jagob ya zauna yana zagaya Hindu wani irin mugun kallon tsana. Sai kuma ya bi Zainabu da kallo, ya ga bakinta na zubar da jini. Hawaye ne suka soma sakowa a kumatun shi. Bai yi magana ba ya fice a ɗakin zuwa turakarsa. A can ma Jagob ya zauna ya shiga zurfin tunani. Hakika shi kanshi ya san ya yi zalunci ga Shamsiya da yaranta. Ta ya zai iya kare kanshi akan abin da yara suka yi ƙarashi? Shi kansa ya shiga kogin da na sani mara madafa. Dan ya san Shamsiya ba za ta taɓa mancewa da irin azabtar da ita da ya yi ba. Tunano baya ya so mai a lokacin da yake zuwa ƙofar gidansu taɗi, da irin musayar kalaman soyayya da suke a tsakaninsu. Abubuwa iri-iri ya ta tunanowa. Ita dai Hindu da ta ga shirin ya yi yawa sai ta bi Audu ɗakinsa. Ta same shi a kwance idanunsa jawur. Malam, in ce da ya lafiya ko? Na ga ka shigo jiki a mace baka ce mana komai ba. Kuma kana ganin Zainabu mijinta ya mata makirin duka, ya rangaɗo mata saki har uku. Ni fa wallahi ba zan yarda ba malam. Duban ta yayi da kyau, ya ce ai ba zan daki 'yar mutane ba ni kuma na yaran su sha. Gwargwadon yadda zan cutar da 'yar wasu, gwargwadon yadda za a cutar da na yaran. Ta gode wa Allah ma da har ta gane gidansu. Fata ki bani waje ina son hutawa. Kuma ki shirya zaman kotu. Ki faɗa Shazalima. Su Zaliha sun doka mu a kotu. Wata zabura ta sa hannu aka tana faɗin ni Hindu na ga ta kaina kishiya tara rana ɗaya ta goma na ƙofar gida. Kotu fa ka ce, anya yaran nan yaran sunna ne kuwa? Kai ɗin suka maka a kotu? Nan cikinta ya juya, ba shiri ta tsure sai zawo. Audu dai baya iya cewa komai. An yi roƙon duniya akan Shamsiya ta janye ƙarar nan, amma su Shatu sun ce bisa amince ba. Hindu da Shazali suna cikin tashin hankali. Kotu. Shamsiya. Muna zaune a bakin kotu muna tsimayen a gama shari'a da ke gabanmu kafin a yi tamu. Hindu da yaranta da ‘yan uwanta suna gefe guda, ni ma muna gefe guda da yara da su gwagwarakiya. Audu ma yana can gefe shi da abokan shi. Ya zabga uban tagumi, ya yi matuƙar rama, kamar bai da lafiya ma. Dan ina ganin abokin shi ya zaunar da shi, sai da aka ƙare shari'a da ake yi, sannan alƙali ya nemi ganawa da mu a ofishinsa. Barista Zaliha ta yi min bayanin komai. Na zaɓi mu tattauna a ofishina ne don kar duniya ta zagi Audu. Amma Shamsiya zan so ki bani labarin irin izgilancin da Audu ya miki. Kar ki rage komai, haƙƙinku da na yaranki za a ƙwato miki. Na numfasa, na dubi Audu wanda yake min kallon in ji ƙanshi. Hindu da Shazali kuwa sai zazzare idanu suke, tsoro duk ya gama kama su. Shagaru kuwa ya yi shiru sai faman jijjiga kai yake. Nan na so ma zayyane wa alƙali irin zaman da muka yi da Audu da kuma Hindu da irin zaluncin da suka min. Ofishin ya ɗauki shiru sai hawaye muke sharewa ni da yarana da ‘yan uwana. Alƙalin na kalla na ce ni na yafe musu, ai musu sassauci. Babu komai ai, duniya ce. Shatu ta ce ina da jaya mai shari'a. Mu muna so a ƙwato mana haƙƙinmu a wajen mahaifinmu na kasa kula da mu da yi. Zaliya ta ce gaskiya ne yallaɓai, muna so a ƙwato mana haƙƙinmu. Idanuna na limshe, Audu kuwa gaba ɗaya ya galabaita. Sai rantsa idanu yake yi. Alƙali ya gama rubuce-rubucen shi, ya dubi Audu ya ce me zaka ce Audu? Kana da ja ko wani ƙarin bayani a bisa bayanin da Shamsiya ta yi? Murya na rawa ya ce ba ni da ja yallaɓai. Wallahi duk abin da ta faɗa na yi mata. Da sa hannun wannan algunguman matar tawa, wacce take sa ni a keken ɓera, ta haifa min kangararrun yara da suka gagare mu daga ni har ita. Tabbas ban san komai na Sashatu da ‘yan uwanta ba, sai dai tsana da tsangwamar su kaɗai na sani. Ban da bakin da zan roƙi gafarar ku ‘ya'yana, amma ku gafarce ni na yi kuskure. Ya share hawaye har da dafe ƙirji, ga dukkan alamu ciwo yake ji a cikin zuciyarsa. Yayin da Shazali su ma sai haƙuri suke bayarwa. Alƙali ya umarci Audu da ya biya dukkanin wahalhalun da na yi akan ci da sha da ma ilmantar mishi da yara da na yi. Sannan a mishi afuwa. Ita kuma Hindu ta yi alƙawarin ba za ta kuma ƙulla wani makircin ba. Shazali kuma aka ce zai yi zaman gidan kaso na wata 2 tare da cin tararsa na 30,000.
Audu ya amince zai bani gonakin shi duka biyu da ya gada, tare da yin alkawarin ba zai kuma cuta min ba. Haka dai alƙalin nan mai adalci ya mana sulhu a tsakaninmu, muka dawo gida. Audu ya ɗebo duk takardun kadarorinsa ya danƙa masu Zaliha. Suka sa hannu suka amsa, sannan suka ɗauke ni daga gida. Ba mu sake waiwayar ƙauyen nan ba, har sai da sha'anin bukukuwan sai Shatu ya taso. Ni kuma na ce dole sai dai a yi bikin nan a gidan mahaifinsu. Shi ne muka dawo gidan. Mun zo mun tada Audu cikin jinya wujiga wujiga. Duk ya rame ya ƙanjame, sai an tayar an kwantar. Yana hawaye na dubi Hindu na ce, tun yaushe yake fama da wannan ciwon, Hindu? Cikin kuka Hindu ta ce, wata 6 cir kenan yana kwance. Usman ya koma wajenki a birni, babu jimawa ciwon ya kwantar da shi. Dama a tsaitsaye yake ta fama da ciwon. Tun lokacin da wannan abin ya faru yake fama. Kuma barinki gidan nan ya kuma ɗaga masa hankali sosai. Wallahi ba shi kaɗai ba Shamsiya, ni kaina gidan nan da ƙauyen baya min daɗi. Tun da jama'ar ƙauyen nan suka gano ni, shi kenan fita wannan ta gagare ni. Ku yafe ni Shatu, na tuba. Na share hawaye, na dubi Mariya 'yar gidan Hindu wacce take gidan aure. Mariya, ganin gida kika zo yi ne? Na ganki da yara. Hindu ta ce, in ji mai ciwon baki. Mijinta ne ya rasu, ta kaba take. Bata gama ta kabar ba dangin mijin suka raba gado, aka tashe ta a gidan. Tumunin ta kaba ta kawai suka bata. Haƙƙin yaranta na hannun wan mahaifin nasu. Duk haka muke zaune. Ga Zainaba, Hannatu ta samu ta yi aure da kyar. Wallahi wuya take ci a gidan auren. Duka kuwa wane Audu? Ga miji ba lafiya. Yara mazan kuma Shagari ta ‘'ya'yansa kawai yake. Wallahi hatsin da za mu saka a bakinmu ma gagaran mu yake. Matar shi ta gama asirce shi, sai abin da ta ce yake yi. Ƙiri-ƙiri take hana shi kulawa da mu. Shazali kuma ba sana'a yake ba, gashi da iyali. Shi kuma Muttaka ya jijjiga wata sata a birni. Shi da abokin shi yanzu haka maganan nan da nake miki yana gidan gyaran hali a birni. Wai sai ya shekara 20 za a sako shi. Kuka suke dukansu suna roƙon gafarar ‘yan uwan nasu. Na sauke ajiyar zuciya. To Allah ya kyauta. Yanzu shi Audu an kai shi asibiti ne? A kunyace Hindu ta ce, ina wani asibiti Shamsiya? Ana magana abincin da za a ci kina magana asibiti? Ruwan koko ne a cikinmu dukkanmu. Hankali na ya tashi. Lallai Allah Allah ne. Shatu da ‘yan uwanta suka kinkima Audu zuwa motar da Shatin ta sai mun, suka wuce da shi asibiti. Ni da sai Hindu kuma muka hau keken shanu zuwa Bakura. Gado aka ba Audu. Mun je mun samu har an ɗaura mishi ruwa. Kwanan shi 7 ya soma murmurewa har ya kuma roƙon gafarar mu. Takardun kadarorin shi na maido mishi. Da ƙyar ya karɓa, sati 2 Audu yayi yana jinya kafin aka sallame mu. Muka dawo gida da 19 ta arziki. Sai da Audu ya nutsu sannan na sanar da shi zancen auren. Ai kuwa gadan-gadan Audu ya shiga shirin biki. Ya siyar da gonar shi ya bani ₦70,000 kuɗin kayan ɗakin su Shatu. An yi biki, amare sun tare a gidajensa suna zaune lafiya. Sai 'yan matsalolin rayuwa da ba a rasa ba. Tsufa ya ci gaba da saukar mana. Yaranmu suka ci gaba da hayayyafa suna kulawa da mu. Audu ya ga ranar 'ya'ya mata wanda ya wulaƙanta ni saboda haihuwarsu. Shagari kuma sai da matar shi ta tatake shi tas sannan ta nemi saki kuma dole ya sake ta. Rayuwa ta gayyara shi a sakamakon bijirewa iyaye da yayi. Yanda kullum a cikin istighfari take, burinta ta kyautata min. Su Zainaba da Mariya sun yi aure, su ma dai wuyar suke ci. Wata ranar Asabar aka waye gari da rasuwata. Audu ya jijjiga da mutuwar Shamsiya, ya yi kuka har sai da ya kwanta ciwon da shi ma sai da aka kusa rasa shi. Su Shatu ko ba a maganar tashin hankalin da suka shiga. Haka suka dage suka gina masallaci da sunan ladan ya dinga isa kabarin mahaifiyarsu. Masallaci lafiyayye mai kyau. Audu yana zuwa kai ziyara kabarin Shamsiya akai-akai. Rayuwa kenan. Hakika wannan labarin akwai ɗumbin darasi mai tarin yawa. Shamsiya ta ci riba aure, don da ta sami yaran da suke mata addu'a ba dare ba rana. Ta samu mijin da yake raba dare yana roƙa mata rahaman mahaliccinta, yana yi kuma yana kuka. Haƙuri ya yi a rayuwa. Allah dai ya datar da mu. Kuma nan shine ƙarshen labarin Shamsiya da 'ya'yanta. Jos. Musina, Musina, wata mata ce take kiran ‘yarta da babban murya. Na'am mama, yanzu za mu gama, Alawiya nake jira. Kasimu ya ƙi ya canza rigarsa ne mama. Domin Husna ce ta yi wannan maganar. Mahaifiyar Hadiza ta shigo ɗakin ta ce, kun fiye nawa wallahi. Duk sanda za ku fita sai kun ɓata lokaci. Ga kuɗin kitson nan ku biyu.
Wannan 50 ɗin kuma ta askin Kasimu ce. Ki kula da su Musina, ku yi maza ku dawo, kun ga gidan babu abin da muka yi. Tana cikin magana ne mahaifinsa Musina ya fito daga uwar ɗaki cikin shirin zuwa aiki. Abban Musina, yau da wuri zaka fita haka? Kallon yaran shi ya musu murmushi. Do suka zube suka gaishe shi cike da ladabi. Da fara'a ya amsa tare da jin lafiyarsu ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya ga fitarsu ya dubi Hadiza ya ce, ba kasuwa za ni ba. Yau shago sai dai Aminu ya buɗe. Bauchi nake son in gangara. Amma ba zan kwana ba, a yau ɗin nan zan dawo. Ta yi shiru tana duban shi sannan ta ce, to Allah ya tsare. Buhun shinkafar mu ya ƙare. Wake da garin tuwo ya rage mana kawai. Sai magana gudunmuwa da zan yi wa Fatima na biki. Yanzu yaran nan da sun dawo kitso za mu tafi lalle. Gobe kuma idan muka tafi gida sai bayan biki za mu dawo. A jiya zuciya ya sauke ce, so nawa zan faɗa miki ne Hadiza? A daina bari sai abinci ya ƙare sannan za a faɗa min. Wallahi ba na jin daɗin haka. Zan sa Aminu ya kawo a shago. Gudunmawar da zaki bayar 20,000 ta yi? Abban Muhsina, dawai 50,000 nake so, saboda ka gani ce babba a gida. To in na dawo zan baki. Zan ba da buhun shinkafa ki kai ma malam, sai a ƙara a kayan gara. Aminu zai kawo miki 50,000 ɗin kawai, ni na tafi. Da addu'a ta bi shi har ya fice. Ya hau motarsa ya kama hanyar Bauchi. Cikin awa 1.5 ya shiga Bauchi. Azare ya nufa, daga nan ya shiga Saleri. A gefen ƙofar gida ya aje motar tashi, ya fito ya buɗe bayan mota. Tsaraba ce ta kayan marmari yayo, da shaddojin maza da takalman maza. Saminu na zaune a ƙofar gida cikin abokai, ya zabura ganin Idi ya fito a mota. Ya yi wani mugun fari, yana sanye cikin kayan kamala. Ya Idi, kai ne ka dawo? Ko dai gizo kake yi mini? Murmushi Idin yayi, ya ce, ni ne Saminu. Kira mun abokanka su zo su shiga da kayan nan ciki. Da sauri ya juya. Idi kuma ya girgiza kansa yana tuno sanda mahaifinsa ya ingizo shi daidai inda yake tsaye. Ya tafi ya bar mahaifiyarsa cikin zulumin rayuwa yake yi ko mutuwa. Har su Saminu suka kammala shiga da kayan yana tsaye. Ya Idi, mun gama shigarwa. Murmushi ya kawai, ya nufi cikin gidan bakin shi ɗauke da sallama. Da Kule ya soma cin karo hannunta riƙe da kwanukan wanke-wanke. Ta yi ihu ta watsar da kwanukan. Uwa, zo ki ga yaya Idi ya dawo uwo. Musina. Kamar a mafarki nake jiyo wannan kiran. Da sauri muka taso dukkanmu muka fito, kuma ta da Shamsiya a guje ma suka fito. Mudi, Jamilu duk sun yo waje. Sai uwar gulma har ta iso gaban Idi. Wani haɗa idanu na fashe da kukan jin daɗi. Shi ma hawaye na ga yana zubarwa, kuma ta kuma jikinta ya shiga kyarma. Su Zubaida da Alawiya sun zagaye shi, shi kuma ya riƙe hannayensu. Idi, kai ne yau a tafe? Maraba lale. In ji Mudi kenan. Tsuguna ya dinga gaishe da iyayen nashi ɗaya bayan ɗaya. Kuma ta a dabirce ta amsa mishi gaisuwa. Kasimu ya shigo a guje, don ga dukkan alama labarin isowar wanshi ta isa masa. Suka rungume juna, suna ta dariya farin cikin ganin juna. Ni kuma na juyo na dawo ɗaki. Sukuli ne suka shigo da Idi ɗakin. Kankace me, abinci har daga makwabta aka yi ta aikowa. Gida ya cika fam. Idi ya kasa samun keɓewa da mu. Jamilu ne ya ja shi suka tafi masallaci don gabatar da sallar la'asar. Ba su shigo gidan ba sai wajajen yamma sakaliya. Uwa, ki shirya kayan ki tsaf, ina son mu wuce da yamman nan ne. Na dube shi na ce, ɗan nan, daga zuwanka, ba za ka bari gobe mu je Azare ba su ma su ganka? Sannan ba mu zauna mun yi hira ba fa. Ya yi min murmushi. Haka ne uwo, da yake na ɗaukanta in ga na ɗauke ki ne a gidan nan. Ina da gida a birni da na siya. Kasim ya ce, aure fa yaya? Ni ma tambayar da nake son na mishi kenan. Na yi aure har da yara na uku. O, Kasim, Alawiya, sai mahaifiyarsa Hadiza. Mahaifinta shi ya zame min uban gida bayan korata da babaye. Babban shagon hatsi ne da shi a ƙaramar kasuwar 'yan tifa. Ana kiran shagon nasa da sunan shagon ɗan aljanna. To ganin gaskiya da amana da nake riƙe mishi sai ya bani auren 'yarsa Hadiza. Ni ma a hankali sai na buɗe shagon sai da hatsi a kasuwar. A cikin wannan sana'a na samu rufin asiri, na sai gida, kuma ina tuƙa 'yar motata. A nan Kulu ta shiga bashi labarin abubuwan da suka faru bayan tafiyarsa da halin da suke ciki a yanzu. Ya dinga kuka kamar ƙaramin yaro. Uwa, ki yi haƙuri na yi jinkirin zuwa. Wallahi duk neman da nake yi saboda ke, saboda ku gaba ɗaya nake yi. Shi yasa ban zo da wuri ba. Amma komai ya zo ƙarshe. Gabaki ɗayanku da ku zan tafi. Sukulu kaɗai zan bari a nan, tunda aure suke yi. Jamilu, na ji daɗin yadda kuka kula da uwo.
Kuka share hawayenta. Amma tun da ni ne babba, zan bi son dukkan ku in tafi da ku birni. In ya so in damuna ta zo, sai mu dinga zuwa nan muna yin noma mu koma. Ni dama hatsi nake siyarwa. Kai ma Jamilu haka. Sai mu sake buɗe wani shagon a kasuwa. Kai da Mustapha ku dinga zama. Ni kuma da Kasimu sai mu zauna a nawa shagon. Alawiya kuma zan nema mata gurbin aiki a babban asibitin Jute. Ita kuma Zubaida sai ta koma jami'ar Jos. Jamilu ya ce shikenan yaya. Ni hakan ya yi min wallahi sosai ma. Kuma ina da hatsi a rumbu mai yawan gaske. Sai a kira a kori kura kawai ta kwashe su tas sai ku tafi da shi. Amma ba zan bi ku ba tukunna sai na girbe amfanin gonata sai in biyo sahunku. Kasim ya ce shawararka ta yi kyau, gara mu tafi kawai. Zan je in yi sallama da yarinyar da zan aura. Dan in na tafi sai lokacin bikin zan dawo. Ana ɗaura auren sai in ajiye ta ni kuma in koma. Sai a lokacin na yi magana. Kana da wajen da za ka ajiye mu ne duka mu? Ba za mu takura mai ɗakin ka ba kuma? Kai kuma Kasimu ban yadda ka yi aure ka aje matarka a ƙauye ba. Sai dai ka taho da ita. Idi ya ce, "Uwa kenan. Takurawa kuma, ina da ɗakin da zan ajiye ku, babu damuwa insha Allah. Sannan su Kasimu akwai shago a ƙofar gida, sai su dinga kwana a shagon. Zan sa a gina musu makewayi a cikin shagon, tunda yana da girma. Uwo, ai na isa da gidana, kuma ku ne gatana." Albarka na dinga sa mishi ina share hawayena. A haka Yawala ya buɗe labule ya same mu. Ya shigo, su Jamila da Mudi suka biyo bayan shi. A bakin gadon bono suka zazzauna. Idi ya matsa kusa da su, ya sake gaishe da Mudi, sannan ya gaishe da Yawale. Idi kai ne a gari? Ya gida ya iyalai? In ji Yawale kenan. Lafiya lau baba, iyalai suna gida. Ai da ka zo mana da su mun gansu, su ma sun ga danginka ko? Idi ya girgiza kai ya ce da yake ina son na koma yau ne, shi yasa. Jamilu ya washe baki yana faɗin komawa a yau daga zuwanka? Sai ka ce muna korarka? Kawo ai na jima da zama korarre. Kowa da mahaifinsa yake alfahari, amma ni da mahaifiyata nake alfahari. Har abada ba zan mance da azabtar da mu da uwa da baba yayi ba. Ya girgiza kai, ya jawo leda tsaraba ya bi su da shaddoji, yadi goma goma da takalma. Ina son zuwa gobe za mu tafi, zan tafi da mahaifiyata kamar yadda na yi alkawari. ‘Yan uwana ma zan tafi da su, don ba zan iya tafiya in ba su a cikin ƙauyen nan ba. Amma Jamilu zai tsaya sai ya gama girbe amfanin gona tukunna. Kawu Jamilu, kawu Mudi, muna neman alfarma da ni da ‘yan uwana baba ya saki uwa ta samu salama. Musamman fita haƙƙin shi bata tafi da auren shi ba. Tun ina yaro na san uwa bata zuwa turaka, ma'ana ba a rabon kwana da ita. Ƙannena an same su ne a bisa ƙaddara su ma. Mun ga abubuwa kala-kala. Lokacin da yoyon fitsari ya kama uwo a sakamakon doguwar naƙudar haihuwar Kasimu, a lokacin baba ya dace kula da uwo. Amma a lokacin ne ya aure ya tare da amaryar shi. Wuya babu irin wacce bata ci ba. Kuma kuna gani babu wanda ya taimaka mata. Ko da da tarbiyyar yara ne. Da haka ya sake ta kawai. Ni kaina sakin nake nema don na gaji da auren. Na fi son in je in nutsa a wajen yarana, in mutu a ƙarƙashin yarana. Zuba ce ta shiga yanko musu dukkaninsu. Hakika sun san sun cutar da Musina da yaranta. Kuma hakika Idi gaskiya ya faɗa. Musina ba ta da wani amfanin da take ma Yawale, tunda ba rabon kwana yake yi da ita ba, kuma ba ce da ita yake yi ba. Ba ta da maraba da mai zaman kanta. Jamilu ne ya daure ce haba Idi, bai dace ka ce haka ba. Hakan ba daidai ba ne ka kashe Musina aurenta. Yawale dai mahaifinku ne, kuma mijin Musina ne. Ni ina ganin a yi sulhu, tunda dai mun gane kuskurenmu. Shi kansa Yawalan zai sauya. Jamilu na waje na ce kawu, rabuwar ita muke fata ta zamo alkhairi insha Allah. Ya sake ta kawai, ta tattare kayanta mu baku iska. Kasim ya ce ni ma ina bayan ‘yan uwana, sakin dai muke nema. Ɗaya bayan ɗaya yarana suka ce duk saki suke buƙata. Ni dai ina gefe ina jin bidiri. Lallai yara ni'ima ne babba. Duk uwar da ke da yara, to ta tsaya tsayin daka don ganin ta ba su tarbiyya mai kyau. Insha Allahu gaba za ta yi dariya. Yawala ya ƙi magana fur, sai su Jamilu ne suke ta bada haƙuri. Daga baya Yawala ya ce ku yi min afuwa yarana, Musina ki gafarce ni. Tabbas ban cancanci in ta riƙe igiya aurenki ba, amma rabuwa da ke zai iya zame min silar lalacewa, domin ke ce fitila madubin rayuwata. Amma in dai kin zaɓi yaranki akan aurenki, zan baki iska yanzu. Na fi minti 3 ban yi ko tari ba, idanun yarana sai yawo suke a jikina. Dando sun kafa min idanu.
Sai na ji tausayinsu da son ganin na bi umarninsu. Don haka na ce farin cikinsu shi ne nawa, don su ne uwa, uba, dangi a gare ni. Don haka ka sauwaƙe min, ka je ka rungumi yaranka da matarka abin soyuwa a gare ka. Yawala yana hawaye min saki ɗaya. Wallahi sai na ji na sauke wata nan nauyi a jiyar zuciya. Ji nake kamar an sauke min wani ƙaton dutse a ƙirjina. Farin ciki ya ziyarce ni. Yarana suka yi ta lallashi na. Da yamma lis, Idi ya sa ƙanansa a gaba zuwa gidan Kattima don ya ganta, su sanar mata halin da ake ciki. Kattime. Kai yaya Idi, ai gaskiya na ji daɗin hukuncin da kuka yanke sosai. Uwa wallahi tausayi take bani. Ta sha wahala sosai, duk sabida mu fa. Amma alhamdulillahi ga mu nan a raye, kuma muna tsananin santa da tausayinta. Wallahi duk ɗan ragowar kuɗin cefane idan na rage, uwa nake hidimtawa da shi. Duk da in bata farin ciki. Babu kuma ta kuma insha Allahu ƙarshen ta ne ya zo. Sun jima suna tattaunawa, sannan suka jira mijinta ya dawo don suna son Katima ta bi su ta yi sallama da uwo. Izinin bin su mijinta ya bata, yaronta na goye kawai ta goya suka tafi. Saleri, Yawale. Jiki a macen musu Yawale ya shiga ɗakin Kumatu. Tattauna ya samu suna ita da yaranta. Kumatu ta ba kayan tsaraba da Idi ya ba Yawale da kallo. Malam, sai yanzu ka shigo? Kayan hannun shi ka karɓa? Kai ka mance Idi ɓarawo ne? Ka san kuwa sana'a sata yake yi a birni? An ce fa har da mota ya zo. Yawale ya zauna a ƙasa, ya aje kayan a gabansa ya dubi Kumatu yana faɗin, ke ce kika haifi ɓarawo. Ke kika haifi ɓarawo Kumatu. Musina ba ta haifi ɓarawo ba. Amma ɗanki me yake in ba sara suka ba? Duk garin nan an san ɗanki ɗan sara suka ne. Tunda har zaga gari aka yi da su yara na jifan su sakamakon nakasa ɗan mai gari da suka yi. Kuma kin cutar da ni da yawa gaskiya. Idi ya sa na saki Musina. Wallahi kwarjinin yaranta ne ya sa dole na sake ta. Ke ma na sake ki saki biyu, ki tattara ki koma gidanku. Hannu kuma ta sa a kate ta kururuwa tana ihu. Yawale ne ka saka bayan ka gama cinye min ƙuruciya? Ina zan je to? Na rantse da Allah babu inda zan je. Zan yi zaman ‘'ya'yana. Tsofai tsofai da ni? Iyaye duk sun kwanta da maka ce ka sake ni? Yawale ya ce ƙwarai kuwa, kamar yadda kika sa ƙuruciyar Musina ta ƙare ba tare da ta san daɗin aure ba, balle ta san daɗin namiji. Ai kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa. Kayan da ya shigo da shi ya ɗiba ya fice a ɗakin. Muhsina. Washe gari da sassafe Jamilu ya jibga mana kayan mu a mota. Haka na dinga bin makwabta ina sallama su. Makwabta suka rako ni har gaban mota suna ɗaga min hannu. Kallon gidan da aka kawo ni tun ina yarinya nake yi. Gashi na bar gidan ina da girman shekaru na. Dan ina hango gidan har na daina gani. Tunanina bai tsaya ba har sai da muka iso Azare. Nan ma haka ne ta sallama da ‘yan uwana. Sai ka yi ta taya ni murna ganin Idi. Ina kuka wiwi na rabu da dangina muka nufi Jos. Tafiyar awa 1.5 muka yi sai ga mu a Jos, garin sanyi, garin dankalin Turawa da kayan lambu. Wai, sannu Muhsina, gaskiya ke duk a cikin matan ma kin fi kowa haƙuri. Irin wannan tauyewa haka? Ke ba mata ba kuma ke ba sakakkiya ba? Gaskiya ranar gobe kiyama akwai kallo. Astagfirullah. To, ga dai Muhsina nan ɗanta ya ɗauke ta. Ko ya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.